Media.
Sai da daga ganin fuskokinku mun san sanannun fuska ne, amma duk da haka masu sauraro za su zo su ji da suwa muke magana.
To, kai tsaye kuna magana da yan biyun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To yan biyu ma'aiki, ba mu san wace ce Hassana ba, wace ce Usaina ba anan.
Ga yaya nan, yaya Hassana.
Na'am. To a matsayin ku na jigajigai kuma iyaye na wannan taron, wane ci gaba kuka gani a wannan taron namu na wannan karan da kuma na baya?
Kai, alhamdulillah. Farin ciki yayi yawa, ba mu da bakin godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ba mu da bakin godiya, kawai sai dai shiru. Dan ma ba mu san ta ya za mu gode wa Allah ba. An yi taro cikin farin ciki, an yi lafiya, an gama lafiya, ba abin da ya fi wannan farin ciki. Alhamdulillah.
Yanayin kujiba kujiba na mutane na shiga da fita, shi ma duk ba ku samu matsala ta nan ɓangaren ba?
Gaskiya ba mu samu ba, domin an ware ƙofar maza daban, ƙofar mata daban.
Muna godiya. Shin wani irin jan hankali za ku mana a matsayin mu na ƙananan sha'irai, tunda ku ne iyayen wannan taron?
Wane mutum?
Za ku dan iya mana dan jan hankali?
Kawai jan hankali ga sha'iranmu gaba ɗaya, da manyan da ƙananu, mu tsarkake niyya a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zama mun tafi cikin hanya ɗoɗar, mu ji kuma abin da muka zo muka zauna malaman mu suka gaya mana a nan gurin, to mu ɗauka mu yi amfani da shi.
Na'am. To wane kuma irin fatan alkhairi zaki mana akan taron mu na gaba, domin muna sa ran ya fi wannan? Wane fatan alkhairi zaki mana?
To Alhamdulillah, dama ba abin da za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'imati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk shekara taron gaba yake, duk shekara taron annabin gaba yake, gaba yake, gaba yake, ba baya ba. Ba abin da za mu ce sai Allah subhanahu wataala. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai godiya ga Allah subhanahu wataala.
Akwai mutane team by team da suka yi mana hidima, wani irin fatan alkhairi da bangajiya zaki musu a cikin wannan taro mai albarka?
Gaskiya ina sara musu, ina team din social media, team din medical team, sannan team din welfare da security. Gaskiya muna ƙara jinjina musu. Da kuma abin nan kwamitin su ma shirye-shirye da kwamitin masu gabatarwa, ba abin da za mu ce wa kowa sai dai Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka kowa da ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malama Hassana, ke ba kya magana, wani jan hankali zaki yi mana mu sha'irai dangane da kalubalen da muke samu na mu haɗa kanmu na mu gaba ki ɗaya?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Masoya manzon Allah, mun ji dai abin da maluman mu suka zo suka gaya mana. Don haka masoya annabi, ya kasance mu samu haɗin kai a tsakaninmu, mu daina ganin, me zan ce, mu daina ganin wani ma.
Na'am, ba hasada.
In dai kana cikin halarar sayyidina Rasulullahi, ka daina hangen wani, ka daina komai, za kai ka yi shi direct don manzon Allah, ba don wani ba. Kar ka kalli kowa, domin in ka ce za ka yi waiwaye a cikin tafiyar shugaba, to wallahi za ka faɗi.
Na'am. A dukkanin kasidun da ake samu, mun ji kasidu ne akan ma'aiki da yar ma'aikin Allah, wannan kuma mun ji kun waƙe mana mahaifan manzan Allah. Shin wani irin jan hankali zaki akan mu ƙara soyayyar Ahlul Baiti baki ɗaya?
Gaskiya abin da ya ja hankalinmu bana aka ɗau taken nan na daman na girmama iyayen Annabi alaihi salatu wassalam a game da kasida, saboda wasu suna ganin iyayen Annabi ba su kai ba. To don haka mu kuma muna kishi, aka fito muka ƙara fito da ƙimar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk duniya ba iyayen da suka yi sama da wa'annan iyayen. Kuma yan uwa ina jan hankalinmu mu so gidan Annabi alaihi salatu wassalam hubban shadida.
To shikenan. To alhamdulillah, masu sauraro, waɗannan su ne 'yan biyun ma'aiki kuma iyaye jigajigai daga da'irar sha'iran Annabi, waɗanda su ne zan ce ma kan wannan taron baki ɗaya, inda suka gabatar mana da kawunan su. Ko ban faɗa ba, kun san 'yan biyu ne. Muna musu fatan alkhairi. To Malama Hassana, mun gode.
Muna godiya, Allah saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi.